Nusarrifil ayat, muna tasrifin, ma'ana muna kawo, muna tasrifin ayoyi. Yau ku ji wannan bayani, an jima kaɗan ka ji wannan bayani. Ayoyin da suka gabata bayanai muka aka yi da suke nuna, suke jan hankalin munafukai akan lalle su yi biyayya ga Allah, su yi biyayya ga manzon Allah. Kuma imani yana tabbatuwa ne wajen yin biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah. Kuma mutum idan yana neman shiriya, ya samu rabo a wajen Allah, ya tsira ga azabar Ubangiji, ya samu rahamarsa, to ya biyayya ga Allah, ya biyayya ga manzon da aka aiko masa. Waɗannan ayoyi su mana bayani. To wannan ayar kuma da muka shiga yau, shi kuma wani sabon wani karatu ne kuma da zai koya mana rayuwa. Can wani hali munafukai suka shiga aka yi bayani, wanda mu kuma musulmai sai mu ji wannan bayani, kada mu miyagun halin da suka yi. To wannan ayar kuma shi kuma mu'mini ne suka shiga cikin wani yanayi, sai Allah yake musu bishara. Domin a wannan ayoyi suna bayani ne ga halin da sahabban annabi, halin da manzon Allah yake ciki da sahabbansa. Bayan manzon Allah da sahabbansa sun yi hijira daga Makka sun zo Madina. A Madina aka samu sahabbai jama'a guda biyu. Akwai almuhajiruna, waɗanda suka biyo annabi daga Makka zuwa Madina. Akwai al'ansaru, 'yan gida wanda suka karɓi annabi da kuma waɗanda suke tare da shi. To da suke zaune a wannan Madina ɗin, sai ya kasance ana tsangwama ta yawa. Na farko, mutanen Makka kullum suna tsoron mutanen Makka za su iya kawo musu hari ko suna iya kawo musu hari ko yaushe, domin suna jin haushin manzon Allah ya taho Madina, sahabbansa sun taho Madina, mugun ƙudurinsu na su halaka annabi bai yi ba, mugun ƙudurinsu na su hana sahabban annabi su biyo su bai yi ba. To gashi ya je Madina kuma suna daɗa yin yawa. Kuma dama a Darun Nadwa, dama ai a cikin abin da suka tattauna a kai, akwai waɗanda suka kawo shawarar cewa to a kore shi mana ya bar garin. Wani ce a wannan ba dabara ba ce ba. Yace kun san shi, duk inda ya je sai ya samu magoya baya, ya iya bayani, ina da daɗin baki, ina da kaza, ina da kaza. To wannan ba dabara ba ce ba. Ai in kuka bari ya je wani gari, zai je ya ƙarfi kuma ya zo ya yaƙe ku. To gashi kuma abin da suka ce wannan ba dabara ba ce ba. Har suka yi dabara kan cewa a yi masa kisa, amma kisan nan yadda jininsa zai yaɗu a dukkanin ƙabilun Larabawa. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyaqtuluka aw yukhrijuka aw yuthbituk wa yamkuruna wa yamkuru Allah. Suna nasu shirin, Allah yana nasa. To sannan kuma bayan wayannan ga kuma ƙauyukan Madina, akwai waɗanda ba su yi imani ba, akwai kuma waɗanda suka yi imani na ƙarya, munafukai. Sannan a cikin Madina nan ma akwai munafukai wanda kullum suna shirya makirci ga annabi da sahabbansa, suna ɗiban sirrikan suna kai wa maƙiya, suna neman damar da za su cuce su. Sannan bayan wannan ga kuma Yahudawa, ƙabilu guda uku, su ma suna zaune a Madina, su ma wani ƙarin barazana ce ga annabi da sahabbansa. Sannan bayan wannan, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiƙu zuwa garuruwa, garuruwan Misira, Romawa, Farisawa. Duk annabi ya yi rubutu ya aika musu, yana kiransu akan cewa su imani su kaɗaita Allah. Wanda wasu garuruwan sun aiko da zazzafan raddi, wasu kuma sun karɓa ba su yi imani ba. To waɗannan manya-manyan daulolin su ma ana raɗe raɗin za su kawo hari Madina. Kaga su samu manzon Allah kenan ko ta ina kenan. Wannan in Farisawa za su kawo musu hari, su ne super power, suna da ƙarfi, suna da ƙarfi. Domin a lokacin nan ina ake maganar Madina, idan aka yi maganar abin da Farisawa, Ina ake maganar Madina, aka maganar Romawa, to su ma kansa ana tsoron suna iya zuwa su yaƙi Madina. To kaga kenan ga mutanen Makka, ga Larabawan ƙauye, ga munafukansu, ga kafiransu, ga kafiran cikin Madina, ga munafukan cikin Madina, ga kuma daulolin Farisawa, ga ko'ina. Wannan ya sa sabon manzon Allah ko bacci suke suna bacci da makamansu. In za su yi bacci suna yin bacci da makamansu. Idan za su ɗan tafi wani waje, kowa yana tare da makamansa, domin kana tafiya na iya cewa ga su nan sun shigo, ga su nan sun shigo. To wannan abun sai ya samu zan suke tattaunawa a tsakaninsu. Sai a wai ko zai yiwu kuwa a ce wata rana muna zaman lafiya ba ma cikin tsoro, ba ma tsoro cikin tsoro, ina zai yiwu kuwa? To sai Allah ya ce a ƙwarai zai yiwu kuwa, ƙwarai zai yiwu. To sai Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati. Allah ya yi alƙawari wanda suka yi imani gare ku, wanda suka yi imani gare ku ɗin nan, wa amilu salihati, suka ayyuka na ƙwarai, ma'ana waɗanda suka haɗa imani da aiki na ƙwarai. Allah ce la yastakhlifannahum fil ard, Allah zai halifantar da ku a doron ƙasa, ma'ana Allah zai sa ƙasa ta zama taku, ku shimfiɗa mulkin ku, ku ke tafi da al'amura na dukkanin rayuwa, mulki da iko yana hannu. Allah zai muku wannan. Kama stakhlafa alladhina min qabli, inda za ku tabbatar da wannan kamar yadda Allah ya yi wa waɗanda suke kafin ku. Akwai al'ummomi da dama kafin ku waɗanda suna cikin firgici, suna cikin tsoro, amma Allah ya musu haka. Misali wanda za mu iya kawowa, misalin Banu Isra'ila, wanda suna ƙasar Misra, babu irin gallazawar da Fir'auna bai yi musu ba. Kuma Annabi Musa alaihi salam har gudu yayi ya tsira da ransa, wanda shi ma aka nemi a halaka shi, amma ya gudu kuma ya je garin Madiyana, kamar manzon Allah shi ma ya zo garin Madina. Annabi Musa daga Madiyana ya taho ina? Misra. Sai ga wanda ake nema ya zo, da ya zo ɗin kuma ya haɗa kan mutanensa. Sai da shi hanyar da Allah ya bi bai yaƙi ba, da ya nufin guduwa da aka biyo shi, da aka nufin za a bi shi, ƙarshe Allah ya halakar da Fir'auna. Me aka wa Annabi Musa? Wa aurasna, Allah ce, قول الذي قالوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي. Kaga Allah ya ga mahudar rana da fada, ƙasar Palestine da ƙasar Misira, Allah ne ya mallakawa Banu Isra'ila. An hana su sakat a Misira, sai to da Misira da Palestine ɗin duk ku za ku mulkin ta. To kaga wannan su ne shine kamar stahlafal ladina min qabli, kamar yadda muka gadarwa waɗanda suke kafin ku. Allah ya mallaka wa Banu Isra'ila ƙasar Misira da ƙasar Falastin bayan da suna cikin zulumi da rashin kwanciyar hankali. To kuma samu manzon Allah, Allah ce zan muku wannan. Kaga babbar bishara. Shi yasa wani lokacin in kana jin wasu ayoyi na Alƙur'ani, sai ga waɗanda suka fi ganin tabbas su ne waɗanda aka saukar da ayoyin suna nan. Wasu ayoyin kuma sai ga wanda suka fi ganin tabbas wanda suka zo bayan sahabban manzon Allah. Yanzu ka kamar wannan aya, kama stahlafa alladhina min qablihim, wa ya fi ganin tabbas? Mu ne. Tunda me, tun wannan lokacin har yanzu da Makka da Madina tana hannun wa? To sai kamar Allah ce, to zan gadar muku da, zan halifantar da ku a doron ƙasa. Wannan firgicin da ake yi zai tafi, ɗan lokaci ne. Kamar yadda na halifantar da waɗanda suke kafin ku, su ma suna cikin zulumi da fargaba, Allah ya ba su nutsuwa. Sai Allah ce, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Kuma Allah ce zai Zai tabbatar musu da addininsu waɗanda ya yarda musu. Addininku wanda na yarda muku kuke da gaskiya ɗin nan, zan tabbatar muku da shi. Gashi Allah ya baku doron ƙasa, kuma addinin Allah shi ake a doron ƙasa, shari'ar Allah ita ake a doron ƙasa. Allah shi zan tabbatar muku. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Kuma lalle zan canja muku wato da aminci bayan wannan tsoron. Wala yubaddilannahum, kuma zai canja musu amnan da aminci min ba'di khawfihim, bayan zulumi da tsoro da ake ciki. Wannan tsoron da ake ciki a kwana da makami, dole shi to za a canja shi. Sai an zo an waye gari kana kwana ba ruwanka da makami.
Allahu Akbar.
Eh, ba domin za a waye gari kai da ake kawo hari, a'a, kai kake kai hari. Domin bayan Allah subhanahu wata'ala, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mallaka masa Makka da Madina da abin da yake daura da ita. Kafin yi wafati ya nuna wa sahabbai yadda yake so a fara shigar da addini a garuruwan Farisawa da Romawa. Allah ya karɓi numfashinsa. Sai Abubakar da ya zo ya zartar da wannan abu da Annabi ya buɗe. Abin bai tabbata sosai ba sai halifacin Sayyidina Umar. Sayyidina Usman shi ma ya ɗauka, Sayyidina Ali shi ma ya ɗauka. Daula Banu Umayya suka ɗauka, Banu Abbas suka ɗauka. Haka ake ta yi, aka wayi gari Madina ba ita ake kawo hari ba, ita take kai mai hari. Kaga ita ke kai hari. Saboda haka ba maganar zulumi, ba maganar tsoro. Sai ce ya abuduna ni, kuma da cikin da Allah zai ba su, ya abuduna ni, za su dinga bauta wa Ubangiji. Shine za su dinga kaɗaita Ubangiji da ibada. La yushrikuna bi shay'a, ba sa haɗa komai bi da ni, inji Allah. Suna bauta mun kuma ba sa yi min shirka. Ba wanda ake bautawa sai ni. Allah shi wannan abin zai faru. Wa man kafara, to wanda kuma ya butulce, ma'ana shine wanda Allah ya bashi wannan damar amma bai yi, ya butulce wa ni'imar Ubangiji, bai wancan abubuwan ba, to fa ulaika humul fasiquna, waɗannan su ne masu fita daga cikin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana wa man kafara a nan shine ma'ana asalin ma'ana al-kufr a larabci shine butulcewa. Ma'ana in kun yi wannan abun, to ga ni'ima da zan yi muku. Amma idan kuma daga baya aka samu wasu suka butulce wa ni'imar da zan ba su, da ba su tsaro, da ba su aminci, da ga yadda komai ba zulumi ba komai, to in an ba ku wannan, to kada kuma duniya ta ruɗe ku. A'a, kamata ya ku riƙe addinin Allah. To butulcewa a nan shine ma'ana ni'imar da Allah ya yi muku, ku zo ku ba ku yin abin da ya kamata. To in kun yi haka, to za ku kasance daga cikin masu fita daga cikin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. In ka dubi wannan, za ku san abin da ya faru. Annabi Musa alaihi salam, banu Isra'ila, lokacin a bayan Annabi Musa ya tafi, Annabi Harun shi fara rasuwa, Annabi Musa, sannan Annabi Yushau. Banu Isra'ila suna cikin abin da Allah ya aika musu annabawa, su Annabi Dawud, su Annabi Suleiman, ana tafi da addinin Allah, ana abubuwan suka gaba, ana ta abin da ya gabata. Amma bayan lokaci ya yi tsayi, sai suka kauce wa hanya, sai Allah ya ɗora maƙiyansu a kansu. In ka ɗauko tarihin musulunci, zamanin manzon Allah, zamanin halifofinsa, ana tafiya. Dama mafi kyan lokaci shine zamanin manzon Allah, shine zamanin halifofinsa. To sannan kuma aka zo mulkin musulmai, mulkin Banu Umayya, su mulki suka yi ba halifanci ba. Halifanci su ba irin na Abubakar da Umar da Usman da Aliyu ba ne ba. Don manzon Allah ya ce wa'annan su ne za a yi tafi da al'umma akan tafarki irin na annabta. To da sarakunansu da sarakunan Banu Abbas, in ka ɗauko hatta za bayan halifofi, musulunci a lokacin nan ci gaba yake samu, ci gaba yake samu. Banu Umayya musulunci ci gaba yake Samu ci gaba yake samu. Banu Abbas musulunci ci gaba yake samu. Sai da aka zo Banu Abbas ƙarshe ƙarshe da abubuwa suka yi tsayi, aka yi shekara wajen 600 tun daga zamanin manzon Allah, shekara 600 bayan hijira, musulunci shi ne shi yake tafi da duniya, babu wasu masu ƙarfi irin musulmai. To daga baya kuma Allah ya fara jarrabar al'ummar mutane da al-Maghul, at-Tatar, su ne wanda suka karya daular musulunci, suka kashe wato halifa na Banu Abbas a wannan lokaci bayan shekara 600 daga hijira. To daga nan kuma, daga Tatar kuma, shi kuma at-Tansir, sai Yahudawa, sai kaza, sai kaza. To daga nan aka tarwatsa daular musulunci. Daga sannan ne musulmai ba su samu shugaba guda ɗaya na duniya. Amma yaushe? Shi ne bayan shekara 600. Kuma za ka cewa an zo tarihin Yahudawa, su ma abin da ya same su kenan bayan shekaru masu tsayi da suka bar addinin Allah. Shi da abin da Allah yake taimakon al'umma manzon Allah shine Allah yana aiko wanda yake jaddada addini. In ma jaddada addini ya kasance na duniya gabaki ɗaya, in ma na wasu gurare, kamar irin su Salahuddin al-Ayyubi wanda suka yi tajdidin addini, irin su ƙasar Syria, su ƙasar Misra, su ƙasar Palestine, jaddada addini shine ya kwato Baitul Maqdis a hannun Kiristoci, Salahuddin al-Ayyubi. To haka kaga Allah na sa irin wannan, kamar irin kuma mutanen Turkiya wanda su ma suke tajdidin addini, kamar irin muna a ƙasar Najeriya, Allah ya ba mu Usman bin Fodiyo, shi ma ya jaddada addini. To haka Allah ya jaddada addini. Duk wannan kan cewa addinin Allah ba zai yi ƙasa ba. Kuma wannan jaddada addini ɗin nan ana farfaɗo da addini ne. Kaji an jaddada, kamar yadda kuma a Sudan ko Al-Mahdi shi ma ya jaddada addini a Sudan. To haka al'amari yake. To shi ne Allah ya ce, wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Wanda kuma ya kafirce, butulce bayan wannan ni'ima, to waɗannan su ne masu fita daga cikin biyayya ga Allah. Allah ya ce, wa aqimu salata wa atu zakata. Allah ya faɗi wata sifa da yake jan hankalin mu'minai. Kama kana iya cewa wani ginshiki ne na addini. Allah ya ce, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, wa ati'u rasula, ku biyayya ga manzon Allah a cikin al'amuran ku, la'allakum turhamuna, dan ƙaunar ku samu jin ƙan Ubangiji. Ashe biyayya ga manzon Allah samun jin ƙai ne. La tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard. Kar ku tsammani waɗanda suka kafirta cewa sun gagari Allah ne a doron ƙasa. Kace kasancewa kuna ganin kamar suna ga suna da ƙarfi, suna da kaza, kar ku tsammani sun gagari Allah ne a doron ƙasa. A'a, Allah ya ce wa ma'awahumun nar, makoma su ce wutar jahannama. Wala bi'sal masir, kaga makoma wutar jahannama ta munana. Allah ya gane da mu.
Amin, Allah jikan malam.
سبحانك اللهم
Amin.